Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Saurayi ya sare hannun abokinsa akan budurwa. 'Yan sanda a Zuba da ke birnin tarayya Abuja na gudanar da bincike akan wani matashi mai suna Yusuf Hassan da ke garin Dakwa, Abuja, bisa zarginsa da sare hannun abokinsa mai suna Abubakar Umar da suka samu rashin jituwa akan wata budurwa. Wanda aka sarewa hannun da yanzu haka yake jinya a babban asibitin da ke Kubwa, Abuja, ya shaida wa Aminiya cewa a baya yarinyar wadda ta yi hijira tare da iyayenta daga Kaduna sun zo garin Dakwa neman ɗakin haya, amma kasancewa ba su samu ba sai ya sadaukar musu da nasa ɗakin da ke cikin gidansu inda suka yi zama kafin su samu wani wurin. Sannan shi kuma ya tare a ɗakin abokin nasa suka zauna tare. Ya ce ana cikin haka sai abokin nasa ya fara soyayya da budurwar, sannan daga baya-baya sai ya zarge shi da cewa shi ma yana neman yarinyar, wanda kuma a cewarsa ba gaskiya ba ne. Na samu rashin jituwa da shi ne a sanadiyar hakan har ta kai ga yayi barazana sai ya zama ajalina, in ji shi. Waɗansu da suka zanta da wakilin mu a unguwar sun bayyana cewa wanda ake zargin ya gayyato waɗansu samari biyar a ranar Larabar makon jiya zuwa gonar mahaifin abokin nasa, inda ya same shi tare da babansa suna aiki, sannan ya sha alwashin sai ya koya masa darasi. Sai dai isa su gonar ke da wuya sai matasan da ya gayyato suka sauya shawara, kasancewa shi ma wancan nasu ne da suke zaman daji tare. Daga baya ne shi Yusuf ya sake samun sa a gida, sannan ya buƙaci lallai sai ya fito don a yi ta ta ƙare. Kuma bayan fitowar tasa ne sai ya kai masa sara da adda a wuya, amma Allah ya taƙaita abin ya tare da hannunsa, sai hannun ya guntule. Shi ma wanda ake zargin ya samu rauni a kai da ake zargin abokin faɗan nasa ne ya masa, sai dai a yayin zantawarsa da wakilinmu wanda aka yanke wa hannun ya ce shi bai yi masa rauni ba, ya ce ya samu raunin ne a lokacin da ya yi yunƙurin tserewa inda waɗansu matasa suka jikkata shi. Babban jami'in 'yan sandan Zuba CSP Fodiyo ya tabbatar da faruwar lamarin wanda ya bayyana a matsayin faɗan ɓangarori biyu. Ya ce za a gurfanar da matasan biyu tare gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.